Likitoci ne kamata su yi mana bayani akan abin haka yake ko ba haka yake ba. To kan akwai likitoci, Allah sa suka ji, sa iya taimakon mu da abin da ya shafi wannan ɓangaren. Allah ya sa mu dace.
Karmakalla, wannan yana tambaya yana cewa adadin fitar da zakka yanzu nawa ne? Wannan ce tambaya ta farko a takardar tashi. Ta biyu, in ya tasamma ba wa mutum zakka sai ya kasance yana bin sa bashi, ya iya cewa ya bar mai abbakacin wannan zakkar da zai bashi? Na biyu, na uku kuma shine dangane da iyayensa, ya ce ya iya ba su zakkar.
Assalamu alaikum. A maganar nisabi dai ba zan iya faɗar ta yanzu kai tsaye ba, saboda wani lokacin abin da ka san yana nan a rubuce ba ka sai ka tilasta ƙwaƙwalwa ta riƙe shi ba. Saboda ita ƙwaƙwalwa akwai ta sama akwai ta ciki. Da abin da ake sa abin nan kamar ƙasar agoge ita ce ta sama. Da abin da bai dame ka ba a cikinta kake sawa, amma abin da yake ya dame ka shi kake saka shi a waccan mai ƙarfin. To ita ce wadda masu ilimi suke faɗa dangane da hadda alƙur'ani, suka ce shi alƙur'ani shine wanda ake sa shi a ƙwaƙwalwa ta can ciki. Ya sa mutum zai shekara shekaru, duk lokacin da aka motsa shi dai hafizin ne sai ya sake kawo shi. To wannan a cikin wannan ta saman na sashi. So na dogara bai cewa akwai a rubuce wadda aka yi a hukumar shari'a, na san da ya haura 250,000. So da in akwai ta ma da an duba sai ya samu. Sannan maganar yana bin wani bashi, in ya fitar da zakka ya ce ga zakkarka kuma na karɓi bashi na. Wannan daga cikin malamai al-Imam al-Hasan al-Basri ya yadda ai haka. Cikin ra'ayinsa ya ce ana iya wannan, ana bin mutum zakka a bashi a kuma fitar da zakkar a biya masa bashin da ita, a ce to gashi an baka zakka ta kaza amma kuma an riƙe a kuɗin da ake bin ka bashi, saboda ka zimmarka da take ƙarƙashin bashi ya nauye ta, shikenan an kuɓutar da kai. Wannan an yi haka tunda an samu malamai sun yadda ta yi. To sai maganar ya ba mahaifansa, an ce ba a bawa da usulu da furu, ba a ba su zakka sai dai hashiya. Usulu su ne mahaifa, ba a ba su zakka. Furu su ne 'ya'yan mutum, hashiya ku su ne 'yan uwansa ta ɓangaren mahaifi ko mahaifiya ko wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, wani yana iya ba su zakka, amma mahaifa ba za a ba su ba, saboda in ci da su ne suna cikin talauci ba su da abun hannu, to Allah ya wajabta masa ciyar da su. To daga ci da su yana wayansa, ba zai sauke wancan abin da Allah ya ɗora masa bai ƙi ya ce zai ɗau zakka ya ba su a maimakon wancan. Wannan abin yana kansa. Saboda haka ba a ba mahaifa zakka kuma ba a ba 'ya'ya zakka, sai dai hashiyar su ana iya ba su. Ina jin su kenan tambayar ko? Assalamu alaikum.
Akan ɗaukar lawo ta wata take tambaya take cewa tana ganin in za a yi sallah mata sai su sassako da zanin su ya shari ƙasa, haka yake a addinance?
Assalamu alaikum. To ai ta mace asali ma Annabi alaihi salamu cewa idan mace in za ta sa riga ko zani to a tabbatar ɗani guda yana jan ƙasa. Sai ɗaya daga cikin ummahatul muminin ridwanullahi alaihi sai ta ce ya rasulullahi, in aka yi haka ai sai su tsiraita. Sai ce kamu guda. So da abin da annabi sai bar mata a kai kenan alaihi salam, sai mace za ta sa tufa kamu guda ne zai dinga jan ƙasa. To sai suka dinga yin haka, sai kuma su yi tafiya su tar da wani guri ruwa yana bi ko ɗan abin kwatami yana bi, sai suka komo suka kawo kuka. Sai ce wai ɗahiru hama ba adaha, in ta jashe ma ya ta tabbata gefen kwatami, in ta yi gaba inda ta sake shara a ƙasa, wannan ƙasar ta tsarkake shi ta zama kamar tsarki ba wani abu. To wannan tsarin shari'a shine abu, shine tufan mace, shine tufan mace. To sai zamana yanzu so ɗangalewa suke, shi kuma namiji da aka ce ɗangale kai mai da shi ƙasa, shi kuma sai ke saukar da shi ƙasa shine gaye. Su kuma ta su ɗaga shi ƙori na ba tabo, su ko suna ganin shine gaye. To ga shedan ya sa kowanne ya sauka daga abin da aka ɗora shi, ya bi son zuciya da abin da shedan yake so din, sai a kula. Dangane da sallah kuma malamai sun ce mace ta yi ƙoƙari in tana sallah har ta idar a lokacin da ta yi sujada.
Kada dunduniyarta ta fito waje. Dan shi ma akwai saɓani, akwai wanda suka ce ma wai in dunduniyar ta ta fito ba ma sallar, wanda suka ce a'a ta dai samu tawaya. To saboda haka maimakon mace ta shiga cikin ƙila wakala, ya kamata ya saka tufan sosai wanda zai rufe ta, wanda za ta yi sallah ba tare ta shiga cikin saɓani ba ma. Assalamu alaikum.
Ta ce namiji abin da aka fi so a addini shine ya yi jihadi. Ta ce dangane da mu kuma mata fa?
Assalamu alaikum. Na waje ai ba jihadi kaɗai aka ce ba. Su mata zamanin Annabi alaihi salamu zama suka yi suka tantance abubuwa wanda aka ɗora wa mutane, wanda suka ga Allah yana ta baiwa da su. Haka turo Asma'u bintu Yazid al-Ansariya ta samu manzo Allah sallama ta gaya masa. To lokacin mata sun samu gata cewa suna da makaranta mai tsangaya 11 a lokacin da maza suke da ƙwaya ɗaya. A zamanin Annabi alaihi makarantar mata 11 ce ta maza ɗaya. Tara, makarantar mata guda tara su ne ɗakunan ummahatul muminin, wanda Allah ke cewa zukurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikima. Mata sau da ka suna sakata su wala duk wacce take buƙata wani abu ga makaranta nan tsangaya tara. To sannan kuma lokacin da Annabi alaihi salam yake zama da sahabbai maza, su ma matan suna zuwa, duk abin da aka koyar za su yi tambaye su koya. Kaga suna da 10 kenan. Sannan kuma suka yi masa kuka, ya sake ba su rana ta musamman ta mata su kaɗai. Saboda haka su kaɗai suna da tsangaya 11 a lokacin da maza suke da ƙwaya ɗaya tak zamanin Annabi alaihi salam. Shi yasa yanzu duk wata da'awa da ake ta yancin mata ta faɗa kurin ake, mata ba taɓa samun wato yanci da kulawa ba a tarihin duniya, kuma har Allah ne ɗaya ƙasa ba za su sake samun wanda suka samu ƙarƙashin musulunci ba. Annabi sai ya kula da su sosai. To a wannan ne suka yi ilimin ya kai suka fahimta, suka gane cewa wannan duniyar ba guri ba ce. Sun ga duk magana da Annabi alaihi salam yake faɗa, musamman ran da aka yi Ahzab na Allahumma la aisha illa aisal akhirah farhamil ansara wal muhajira, yana musu wannan addu'a, ba wata rayuwa sai ta lahira. Wannan duk abin nan ce kurin mafarki ce. To suka gane haka suka ce Rasulullahi, ta ce mata ne suka wakilto ni in kawo musu kuka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora wa maza zuwa sallar jami'i. Wanda ya sallah shi ɗaya daraja ɗaya, in yi a jami'i tana da daraja 25 da daraja kamar da aka ce da ruwaya ta zo 27. To kaga da wanda yake da ɗaya da wanda yake da 27, kaga an tsere masa da 26. To idan aka yi haka so 100, 26 so 100, kaga wa yaya. In aka shekara 40 ana haka kullum 26 shida so biyar, kuma a shekara 40, to ina za a tadda mutum? Sai suka ce ga abin da Allah yi wa maza. Sannan subhanahu wata'ala ya ɗora wa maza zuwa sallar juma'a. Ita ma an faɗi abin da ake yi, zai a sa a farko a bashi ladan ba da raƙumi, a ta biyu bayan ladan ba da saniya, a ta uku ladan ba da rago, a ta huɗu ladan ba da kaza, a ta biyar ladan ba da kwai. To kowanne aka buɗe wa mutum ya ga irin abin da Allah yake ba na ladan ba da wani sadakar ba ƙarami ba ne. Sannan a kankare zunubi daga wannan juma'ar zuwa juma'a tare da ƙarin Asabar da Lahadi da Litinin, ga kuma ladan da ake samu na tafiya da kuma na dawowa. To an ɗora wa maza, an wajabta masa, ma mata ba a ɗora musu ba. Sannan janaza, idan mutum ya je aka yi sallar janaza za a ba shi lada da ya fi girman dutsen Uhudu. Idan ya raka jana'izar makabarta za a sake ba shi lada da ya fi nisan dutsen Uhudu. Sannan lokacin da Annabi alaihi ya fito yake cewa da sahabbai, a cikin ku yau waye tashi da azumi? Sina Abubakar radiyallahu anhu ya ce ni na tashi da azumi. Sai ce a cikin ku yau wane ne je duba mara lafiya? Sina Abubakar radiyallahu anhu ya ce na je na duba mara lafiya. Sai ce a cikin ku yau waye halarci janaza? Sai Abubakar ya ce ya Rasulullah, na halarci janaza. A cikin ku yau waye ba wa miskini sadaka? Ya ce na bayar. Sai ce ba mutumin da Allah zai haɗa masa huɗu a rana sai ya zama ɗan aljanna. Kaga janaza tana ciki. To su mata ba ce su je janaza ba a shari'a. Ta ce to kuma maza Allah ya ba wa maza wannan.
Ga sallar jam'i, ga juma'a, ga janaza. Sannan ta ce ga haji. Idan mace ta je haji sau ɗaya a shari'a ya isa, amma namiji zai koma ya kuma koma ya kuma koma. Annabi alaihi zai tabbatar mata haka yake. Sannan sai ta ce to kuma ga jihadi, an ɗora wa maza, mata an bashi ya zama ta ɗau an sai sun ga dama. Sai da je mata sun ce ga maka ya Rasulullahi, to su kuma a lahira menene abin da za su yi kafaɗa da kafaɗa da maza, tunda Allah tsere ice gasa isa ka mutane, fa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Akan me za a yi munafasar? Akan me za a je siradi a wuce kamar walƙiya? Kaga ba ta tsaya takarar gwamna ba ce ko ta tsaya takarar shugaban ƙasa ko takarar 'yan majalisa, ba wannan ake buƙata ba. Wannan gurin da za a je tseren da za a filin kiyama, tsayuwar da za a shekara 50,000, mutum ya samu matsayin da ba ta kaiwa sallah asuba raka'a biyu, wannan ake gasa tsakanin mace da namiji. Sannan shiga inuwa al'arshi, lokacin da rana take kan mutane an dada ita daidai da mushiyin kwartandu, mushiyin kwalli, an ko buɗe ta tana zaɓarɓala ƙwaƙwalwa, gumi ya zo mutum har iya wuya, ya fi tafasasshen ruwa na duniya zafi. To idan da za a sa mutum a bashi ya zama very important personality, a saka shi a ino al'arshi, a nan ake gasa. Sannan a zo wajen rabon takardu, a ba mutum takardarsa a hannun dama saboda jin daɗi, ce ha'u muqra'u kitabiya, jama'a saurara a karanta littafin nan a ga abin da yake ciki. To a nan ake gasa. Sannan a zo a auna aiki, mutum ya shiga cikin man saqular mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, a nan ake gasa. Sannan a zo kan siradi a wuce kalbarkil haɗi, kamar walƙiya fal, mutum ya wuce siradi. Sannan ya je tafkin manzo Allah sallama a ba mutum dama ya sha ruwan da ba zai ƙara kishirwa ba, sannan shiga aljanna. To wayancan matan wancan lokacin wannan ne idame su, suka zo suka ga Annabi alaihi salam, sai ya ce tun da mata suke ba taɓa tambaya mai ma'ana irin wannan ba. Sai wani ka da baki ce su nan ba hankalinsu ba ne. Ta nan alaihi ba a kace na ci a gama, sai ya shiru. Ta ga magana ta mutu. Sai ce ya wafi datan nisa, ya ke wakiliyar mata, ko ma ki ce musu duk abin nan da Allah ya shirya wa maza ya tattara shi ya cusa shi a cikin abu guda ɗaya. Sai ce husnul tabakkuli ya adilu zalika kullahu, kyautata wa mijinki na aure ya haɗe wa'annan gaba ɗaya. Sai ce amma kaɗan ne za su iya. To wannan da take tambayar shi zai abin da ake buƙata, kyautata wa miji, shikenan sai a yi ta addu'a. Wanda ya zama kaɗan ne za su iya, kaga sai a yi ta ƙoƙari dan a zama kaɗan ɗin daga cikin wannan kaɗan ɗin. To wannan shine abin da zan iya cewa akan wannan. Saboda kun ka dinga duba duniya, wato tarin ta isa ma za a ban mamaki, a kasarin nasi ne ai la ya alamuna. Mafi yawan mutane ba ilimi, ko la ya aqiluna za su zama ba hankali. To zan kuma an samu masu ilimin su kuma sai ga aksaruhum lil haqqi karihun. In an yi ilimin kuma an yi hankali, sai kuma suna kin gaskiya. To masu san gaskiya sai kaɗan ne wanda su Allah yake so, mukhlisuna, su kuma hum ala kadarin azim, suna kan hadari babba har a samu a fita daga wannan duniyar. Sai mutum ya ga ya shiga cikin aljanna, an ce khuludun bila mautin, shababun bila harimin, sihatun bila maradin, rizqun bila faqrin. To sannan hankalin mutum zai kwanta. To Allah ya sa mu dace, muna cikin da za su samu wannan alheri. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Kawai kalla wannan yana cewa yana ji ana magana riya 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 riya, ya ce me maganin ta ne?
Assalamu alaikum. To riya riya ai ba faɗa ake ba, ai ba cuta ce wacce take mai illa, take shiga cikin aiki ba tare da mutum ya san ta shiga ba ma. Maganin ta dai ba za mu iya yin sa ba mu, sai dai annabi ne alaihi ba mu. To shine ya bayar cewa mutum ya dinga yawaita addu'ar Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ana ta yin wannan, an yi muwafaqa, sai wataƙila mu samu tsira daga sharrinta.
Domin yadda za ta shiga cikin aikin mutum bai sani ba, ya fi yadda tururuwa a nan da ba fitila a wannan daren za ta zagaye gurin nan ba tare da mun san da ita ba. To haka riya take shiga cikin aikin mutum ba tare da ya sani ba, sai dai Ubangiji subhanahu ta'ala ya kare. Kuma ikhlasi ake roƙa Allah ya bara mana, roƙon Allah ya ba mu. Ikhlasi shine zama da abin da zaka yi babu kowa a ciki sai Allah. Shi kuma baiwa ce da Allah yake bare ita ga wanda yake so. In ya baka ikhlasi, to ba wani mala'ika da zai san da shi, ba shedan da ya isa ya san wannan. Mala'ika baya sani, shedan baya sani, balle shiga ya bata shi. Baiwa ce kawai Allah ke tsakaninsa da wanda yake so kawai. Haka muke fatan Allah ya sa mana cikin wanda Allah yake so ya ba su wannan ikhlasi, Allah hore mana shi. Assalamu alaikum.